Cikin labarin zaji cewa tsaffin gwamnoni da ma sauran wasu mutane suna cikin jerin sunayen waɗanda shugaban ƙasa Bola Tinubu zai naɗa a matsayin ministoci. Kotu ta yi watsi da wata sabuwar buƙata da DSS ta shigar na ci gaba da riƙe Emefiele nan da kwanaki 14. Gwamnatin jihar Kano ta samar da cibiyoyin kula da masu cutar diphtheria. A fagen wasanni kuwa za a ji cewa ƙungiyar Super Falcons ta doke Australia a wasansu, inda ta kasance ƙungiya ta ɗaya a rukunin ba. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Alhamis 9 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 27 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakku su tare da ni Khadija Nasir. Bayan jiran da 'yan Najeriya suka yi na tsawon lokaci, tsohon wato tsofaffin gwamnoni Nyesom Wike da Dave Umahi da Nasiru El-Rufai da Abubakar Badaru sun shiga cikin jerin sunayen mutanen da shugaban kasa Bola Tinubu zai naɗa matsayin ministoci, wanda aka karanta a zaman majalisar dattawa a yau. Ta cikin wani sako da aka aike wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ta hannun shugaban ma'aikatan shugaban kasa Femi Gbajabiamila a zaman majalisar na yau. Mai magana da yawun shugaban kasa Dele Alake da mukaddashin shugaban jam'iyyar APC ta kasa Abubakar Kyari da kuma babban lauya mai mukamin San Lateef Fagbemi, su ma akwai sunayensu a cikin jerin waɗanda za a naɗa a matsayin ministoci. Sauran sun hada da Abubakar Momoh da Ambasada Yusuf Tukur da Ahmad Dangiwa, sai Hannatu Musawa da Uche Nnaji da Betta Edu da Doris Uzoka da Wale Edun da dai sauransu. Akpabio ya ce ba duka sunayen waɗanda za a naɗa matsayin ministoci ne suka fito a cikin jerin sunayen ba, a cewar saƙon, inda ya ce za a tura wa majalisar dattawa sauran sunayen nan ba da jimawa ba. Shugaban matasan jam'iyya mai mulki ta APC daga yankin arewa ta tsakiya da masu ruwa da tsaki sun bayyana goyon bayan su ga naɗa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya mai mulki. Tunanin naɗa Ganduje ya janyo cece kuce daga wasu mambobin jam'iyyar APC da ke cewa ya kamata a maye gurbin Adamu da wani ɗan yankin arewa ta tsakiya. Da yake magana wata ganawa da manema labarai a Abuja a yau, jami'in gudanarwar haɗakar ƙungiyar ta arewa ta tsakiya Comrade Opoku Oginyi ya ce masu ruwa da tsaki daga shiyar sun bayyana Ganduje a matsayin zaɓin su, wanda ya bayyana a matsayin mutum ɗan jam'iyya kuma mai nagarta. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta yi watsi da martanin da fadar shugaban ƙasa ta yi kan batun ƙarin kuɗin makaranta da aka yi, inda ta bayyana haka da rashin iya jagoranci. Idan za a iya tunawa dai, fadar shugaban ƙasa ranar Larabar nan ta ce rahotannin da ke nuna Tinubu ya ƙara kuɗin makaranta a makarantun gwamnatin tarayya da kuma jami'o'i ba gaskiya ba ne. Kazalika ƙungiyar ta NANS ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta hannun kakakinta na ƙasa Giwa Temitope a yau, ta ce martanin fadar shugaban ƙasar wani yunƙuri ne na kawar da hankula daga rikicin da ke tsakanin gwamnatin da kuma mahukunta manyan makarantun da kuma ɗalibai. Lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya buƙaci mahukunta na jami'o'in gwamnatin tarayya da ke faɗin ƙasar nan da su dakatar da shirin su na yin ƙarin kuɗin makaranta ba tare da ɓata lokaci ba. Falana ya bayyana cewa ya yi wannan kiran ne a sakamakon da yawa daga cikin al'ummar ƙasa sun kasance masu ƙaramin ƙarfi a dalilin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Ya yi kiran ne ta cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun Tayo Soyemi a madadin Falana a yau. Babban lauyan ya ce tunda gwamnatin tarayya bata janye tsarin na shekarar 1975 ba, wanda ya hana biyan tallafin kuɗin makaranta na manyan makarantun gaba da sakandare, jami'o'in gwamnatin tarayya ba ta da wato jami'o'in gwamnatin tarayya ba su da ƙarfin ƙara kuɗin makaranta ga ɗalibai. Hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima NYSC ta buƙaci mambobinta da kuma cibiyoyin ba da horo da su kai rahoton duk wani saɓani da aka samu kan tsarin sauyin matsuguni da mambobin nata. A cewar wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun yada labarai da hulɗa da jama'a na hukumar Eddy Megwa, mai sauya matsuguni da sauran ayyukan mambobin kyauta ne, ana yin su ne ba tare da biyan ko kwabo ba. Bisa ga haka ne ya buƙaci mambobin da hukumomi da su kai rahoton duk wani bayani wanda ya saba da manufofin hukumar ta NYSC a faɗin ƙasar nan domin ɗaukar mataki. Kwanaki kaɗan bayan da suka samu hatsaniya sakamakon tsare tsoho dakataccen shugaban babban bankin ƙasa Wato kotun tarayya, babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da wata buƙata da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi na ci gaba da tsare dakataccen shugaban babban bankin kasa Mr. Godwin Emefiele na tsawon kwanaki 14. Mai shari'a Hamza Mu'azu a yau ya bayyana cewa buƙatar ta saba wa tsare-tsaren kotun, wanda ba zai yiwu kotun ta amince da buƙatar ba. Hukumar DSS ta ce ta mika wannan buƙata ne a sakamakon wasu sabbin shaidu da ta samu. Bukatar dai tawagar lauyoyin hukumar DSS ne suka shigar da ita a ranar Laraba. Sabuwar buƙatar ta biyo bayan sake tsare Emefiele da hukumar DSS ta yi a harabar kotun, bayan da babbar kotu da ke zamanta Lagos, wadda mai shari'a Nicholas Oweibo ya ba da umarni ya jagoranta kenan, ya ba da umarni a tsare ci a gidan gyaran hali har sai lokacin da aka cika ka'idojin ba da belinsa. Gwamnatin ƙasar Birtaniya ta ƙwace wani yaro ɗan shekaru 16 daga hannun mahaifinsa wanda ya kasance likita ɗan Najeriya bayan da ya yi masa duka. Yayin da yake bayyana abin da ya faru a wani rubutu da aka gani a yau a shafin Instagram, wani mai kare haƙƙin yara ya bayyana cewa likitan ɗan Najeriya ya yi wa ɗansa bulala bayan da ya kama shi da abokansa da aka gayyace shi domin yin karatu tare suna kallon wani faifan bidiyo da bai dace ba. A rawaito abokansa sun sanar da 'yan sanda kuma suka gaya musu cewa uban ya doki ɗan nasa ne da warki. A lokacin da aka kai shi kotu, wani alkali ya yanke hukuncin cewa yaron mai shekaru 16 ba zai koma gidan mahaifin nasa ba. Jami'an 'yan sanda sun kama wata matashiya mai shekaru 19 karamar hukumar Misauta, jihar Bauchi, kan zargin sace wani jariri sabuwar haihuwa. Wadda ake zargin Hajara Usman, an ce ta haɗa baki ne da wani matashi mai shekara 18, Ibrahim Usman, wanda ke yankin Dugurgama. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi, Ahmad Wakil, shine ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a yau. Wakil ya kara da cewa ana kan gudanar da bincike kan al'amarin. Ya kuma kara da cewa waɗanda ake zargin za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike a kansu. Jami'an 'yan sanda a jihar Rivers sun tabbatar da garkuwar da aka yi da wata 'yar jarida Priest Ba Wokocha, kana kuma ta shaƙi iskar 'yanci. Mai magana da yawun rundunar Grace Iringe Koko ita ce ta bayyana haka ga wakilin mu a yau. Wata majiya daga danginta ta bayyana cewa an sako Mrs. Wokocha ne da sanyin safiyar yau. Idan za a iya tunawa, Mrs. Wokocha ita ce daraktar ya labarai ta jihar. Kana kuma 'yan bindiga sun yi garkuwa da ita kan hanyar ta ta dawowa daga aiki a birnin Fatakwal, wanda mako guda kenan kawo yanzu. Masu garkuwar sun nemi a biya su naira miliyan 150 kuɗin fansa. Daga baya kuma suka rage kuɗin zuwa miliyan 10 biyo bayan kiraye-kiraye da suka yi ba tare da cika muradan nasu ba. Kawo yanzu dai babu tabbacin ko an biya kuɗin ko kuma ba a biya su kuɗin fansan ba. To har ila yau dai rundunar 'yan sanda da ke Fatakwal ta ce ta kama wani mutum da ake zargi da hannu wajen yin garkuwa da mai shari'a a Zunda, jami'in kula da tsare-tsare na tsohon shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Emeka Oke. A wani taron manema labarai da ake ci gaba da yi a yau, kwamishinan 'yan sandan jihar Nwoni Emeka, yayin da yake bayyana nasarorin da rundunar ta samu kawo yanzu, ya ce wanda ake zargin ya amince da karɓar kuɗin fansa naira miliyan 2 daga iyalan marigayi mai shari'a a Zunda kafin a kashe shi. Idan za a iya tunawa, an tsinto gawar marigayi a Zunda ne daga wani kabari marar zurfi a cikin daji da ke karamar hukumar Emohua na jihar. Wasu da ake zargin mayaƙan jihadi ne da ke da alaka da ƙungiyar IS sun kashe mutane 32, ciki har da makiyaya 25, a wasu hare-hare biyu da aka kai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar nan. A cewar mayaƙan da ke yaƙi da jihadi a yau, an kai hare-haren ne a ranar Talata a yankin tafkin Chadi, inda ƙungiyar IS da ke yammacin Afirka ISWAP ke iko da yankunan. A harin na farko, mayaƙan ISWAP da ke kan babura sama da 10 sun kashe Fulani makiyaya 25 da ke kiwo a dajin Gudun Bali. A cewar shugaban 'yan ta'addan Baba Kura Kolo, mayaƙan jihadi sun umarce su da su fice daga yankin bisa zargin su da miƙa bayanan ayyukan 'yan bindiga ga sojoji. A halin da ake ciki kuma, dakarun operation wato shirin sumame na haƙorin damisa sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'adda, inda suka kuɓutar da wasu da aka yi garkuwa da su tare da kwato tarin makamai da alburusai. A wani jerin sumame da sojojin suka kai a wurare daban-daban a jihar Plateau, Sun daƙile wani hari da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai, inda suka kama mutane 10 tare da ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu, sai harsashi guda 15 da dai sauransu. Haka kuma sun daƙile wani yunkurin kai hari a ƙauyukan Mangu da Patlong da ke ƙaramar hukumar Mangu, inda suka kashe 'yan bindiga da dama. Kazalika, wani gagarumin ci gaba da sojojin suka yi, sun kama wani ɗan bindiga da ya shahara a wani sumame da suka kai a ƙauyen Soy da ke gundumar Gashish, inda suka ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da wata mujalla. Idan muka dawo nan birnin Kano kuwa, gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da hanyoyin da suka dace don daƙile karuwar masu kamuwa da cutar diphtheria, wato cutar mashako kenan. Kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Abubakar Yusuf, ne bayyana haka yayin da yake bayar da ƙarin haske kan ɓullar cutar a yau. Yusuf, yayin da yake magana, ya bayyana cewa an samar da cibiyoyin jinya sama da uku a jihar domin wato inda Kano ta yi fama da irin wannan annoba. Kwamishinan ya kuma yi kira ga jama'a da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen neman agajin lafiya a duk lokacin da suka ga alamun kamar yadda a lokacin da suka ga alamun sun kamu da wannan cuta, kamar yadda hukumar NCDC ta bayyana. 'Yan kasuwa masu zanga-zanga daga sama da kasuwanni 20 a birnin tarayyar Abuja sun bayyana fargabarsu kan harkokin kasuwancin su a faɗin kasuwannin, inda suka ce da yiwuwar harkokin nasu su dakata muddin gwamnati ta gaza shawo kan rikicin shugabanci da ya mamaye kasuwannin. 'Yan kasuwar sun garkame shagunan su a safiyar nan, inda suke yin wato tare da inda suka nuna damuwarsu. Kazalika sun bayyana cewa ba za su dakata ba har sai an aminta da bukatunsu na warware takaddamar. Wasu daga cikin bukatun nasu sun hada da sallamar tsohon manajan daraktan Amul Abubakar Faruk, kana kuma ya bar ofishinsa nan take domin samun damar nada wani sabon shugaba, wato Injiniya Abbas Yakubu, inda zai kula da ayyukan ƙungiyoyin. Da yake jawabi a madadin 'yan kasuwar, sakataren gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwar birnin tarayya Abubakar Abdullahi ya buƙaci babban sakatare na birnin tarayya kan ya shiga al'amarin. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Karfe 6:13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda hukumar cibiyar rajin tabbatar da wato cibiyar rajin tabbatar da demokradiyya da ci gaba ta yammacin nahiyar Afirka ta yi Allah wadai da juyin mulkin da soji suka yi a ƙasar Nijar a jiya Laraba, wanda ta bayyana a matsayin abin da ya saba wa doka. Daraktan cibiyar Idayat Hassan ta cikin wata sanarwa a yau ya bayyana damuwarsa matuƙa akan yadda juyin mulki ya zama ruwan dare, wanda ake kirarin cewa saboda taɓarɓarewar tsaro da kuma gurɓataccen shugabanci shine yake janyo wannan juyin mulki da ake yi. Hassan ya ƙara da cewa hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum ya zama yunkurin juyin mulki na uku da aka yi a ƙasar tun bayan shekarar 2010, sannan kuma na huɗu a yammacin Afirka, biyo bayan na ƙasashen Burkina Faso da Gini da kuma ƙasar Mali. To sai dai da yake mai da martani ga kiraye-kirayen sakin Bazoum ba tare da ɓata lokaci ba, sojojin da ke da hannu cikin juyin mulkin da aka yi a Nijar sun gargaɗi tsoma baki da ƙasashen ƙetare suke yi a al'amuran siyasar ƙasar. Idan za a iya tunawa dai, a cikin wani sako da aka fitar a daren jiya Laraba, Ahmadu Abdurrahman, wanda ya kasance jami'in soji, ya sanar da tsige Muhammad Bazoum daga mulki. Kalaman na Abdurrahman sun tabbatar da rahoton da ake zargin yunkurin yin juyin mulki bayan da sojoji da ke gadin fadar shugaban ƙasar suka mamaye tare da riƙe Bazoum don hana shi shiga ofishinsa da kuma gidansa. Duk da dai Abdurrahman ya a cikin jawabinsa ya samu goyon bayan wasu jami'an soji, har yanzu ba tabbatar ko sun yi juyin mulkin ne a madadin rundunar sojin ƙasar ba.
Kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa NNPCL ya ce ya samu rahotannin satar ɗanyen mai da lalata bututun mai sau 240 a yankin Niger Delta cikin mako guda. Kamfanin ta cikin wani rahoto a shafin shi na kafafen sada zumunta da aka gani a yau ya bayyana cewa an samu rahotannin aikata laifukan ne a jihar Bayelsa tsakanin ranar 15 zuwa 21 ga watan Yuli na shekarar nan da muke ciki. Da yake ba da bayanin al'amarin, kamfanin ya ce ya gano bututun mai waɗanda aka kafa ba bisa ka'ida ba 93 da kuma wuraren tace mai ba bisa ka'ida ba, yana mai cewa a yanzu haka ana cire su. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da farashin mai ya tashi zuwa dala 83 kan kowace ganga a yau. Farashin danyen mai na duniya ya tashi da kaso 0.75 inda ake saidawa kan dala 83 kowace ganga. Tashin farashin man a duniya ya zo ne mako guda gabanin da ake ganin ƙungiyar ƙasashe masu fitar da danyen mai OPEC a ranar 4 ga watan Agusta za su gudanar da wata tattaunawa don yin duba akan ayyukan kasuwar mai.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Harsashen masana yanayi da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Bunkure da ke nan Kano da Cikun da ke jihar Kaduna sai Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin yanayin cida kama wani Celsius 25 zuwa 32. Yanayi a Kalaba da ke Cross River da kuma Abakaliki a jihar Ebonyi sai Abeokuta da ke jihar Ogun dukkaninsu za su kasance cikin yanayin yayyafi a kama wani Celsius 28 da 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Porto Novo da ke Benin da kuma Kumasi na ƙasar Ghana za su kasance cikin yanayin cida kama wani Celsius 29 da 28. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta mata ta ƙasa Super Falcons ta farfaɗo bayan doke masu masaukin baki Australia gasar cin kofin duniya ta mata. Nasarar ta ba su damar tsallakawa wasan zagayen 'yan 16. Najeriya dai ta samu nasara da ci 3-2 a rukunin su na ba. Kazalika sun zama na ɗaya a saman teburin rukunin da maki 4, kamar yadda ita ma ƙasar Canada ta doke ƙasar Jamhuriyar Ireland da ci 2-1. A wani labarin kuma, tsohon ɗan wasan Manchester City da ƙasar Spaniya David Silva ya sanar da rataye takalmansa a ƙwallon kafa bayan raunin da yake fama da shi a gwiwarsa wanda ya samu a makon da ya gabata. Dan wasan mai shekaru 37 kuma tsohon ɗan wasan tsakiya na Real Sociedad ya bayyana haka a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a yau. Ya ce wannan ita ce rana ta bakin ciki tattare da shi. Silva ya shafe shekaru yana taka leda a City bayan da ya dawo ƙungiyar a shekarar 2010 daga Valencia. Kana kuma ya lashe gasar ajin Premier har karo huɗu. Kazalika ya fafata wasanni 125 a tawagar ƙasar Spaniya, inda ya lashe gasar cin kofin ƙasashen duniya a shekarar 2010 da kuma gasar ƙasashen nahiyar Turai a shekarar 2008 da kuma shekarar 2012. A rana mai kamar ta yau 27 ga watan Yuni shekarar 2014, wani bom da ya tashi a cikin majami'ar St. Charles ta mabiya ɗariƙar Katolika da ke nan Kano ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar yayin da wasu guda takwas suka jikkata. Kazalika a rana irin ta yau 27 ga watan Yuli na shekarar 2009, ƙungiyar mayaƙan Taliban reshen Najeriya suka afkawa garin Gamboru Ngala da ke jihar Borno, inda suka kona ofishin 'yan sanda da wata majami'a da kuma ofishin jami'an hukumar hana fasa kauri ta ƙasa. Har ila yau a makamanciyar irin wannan rana 27 ga watan Yulin shekarar 2002, wani jirgin sojan ƙasar Ukraine da ke atisaye ya yi haɗari inda ya faɗo wa cincirindin 'yan kallo da suka taru domin ganin yadda atisayen jiragen yaƙin ke kasancewa, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane 85 da kuma raunata ɗaruruwa. A ƙarshe, a rana irin ta yau 27 ga watan Yunin shekarar 2009, shugaban ƙasar China Hu Jintao ya taya shugaban ƙasar Taiwan Ma Ying-jeou murnar lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi.
Wannan shine karan farko da shugabannin biyu suka tattauna tsakaninsu bayan shafe sama da shekara 60 suna takun saƙa a tsakaninsu. Sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, sai dai kafin mai sallama ga maimacin kanin su da aka saurara tun da fari. An ji cewa tsaffin gwamnoni da ma sauran wasu mutane suna cikin jerin sunayen waɗanda shugaban ƙasa Bola Tinubu zai naɗa a matsayin ministoci. Kotu ta yi watsi da wata sabuwar buƙata da DSS ta shigar na ci gaba da riƙe Emefiele nan da kwanaki 14. Gwamnatin jihar Kano ta samar da cibiyoyin kula da masu cutar diphtheria. A fagen wasanni kuwa, an ji cewa ƙungiyar Super Falcons ta doke Australia a wasansu, inda ta kasance ƙungiya ta ɗaya a rukunin ba. Karin maganar mu a yau Alhamis cewa yake ba a bori da sanyin jiki. Ba a bori da sanyin jiki, karin maganar muke nan a yau Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Sandra Kaura da tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Jamila Siyoji Adam da kuma Samina Zawa'i Mandawari su ne suka dafa da fassara. Bashir Sarki shine sarrafa na'ura. Ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1.